Dukkan yabo da jinjina su tabbata ga Allah madaukakin sarki, yabo da aminci su tabbata ga fiyen halitta nabin tsira nabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya ka yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu za mu gabatar muku da wani ɓangare na hudubar Sheikh Afakallahu Bauchi, ɗaya daga cikin ɗaliban Dr. Idris Abdulaziz Bauchi, wanda ya jefa wasu kalmomi masu tsada masu matuƙar muhimmanci. Ya ba da wasu labarai game da wani bincike da ya yi da kansa game da mata masu ciki, halin da suke ciki a asibitoci. A cewar malam, maza na al'ummarmu sun damu su yi wa mace ciki, amma ba su damu su ba ta kulawa ba. Abincin da zai gina mata jiki, hatta magani da likita ya rubuta mata a asibiti wanda take buƙata domin renon wannan cikin, maza da yawa ba su damu su siya ba. Allah kaɗai ya san adadin matan da suke mutuwa ta dalilin haka. Malam ya tausaya sosai, inda da kansa ya sha siyawa mata abinci. Allah kaɗai ya san adadin su a asibitoci, saboda wasu ma suna tafiya asibiti ba tare da ainihin sun ci abinci ba, kuma duk laifin mazajen ne. Inda malam ya wannan huɗu ba taken namiji mai rikitan biri, ma'ana namiji namiji biri biri. A zahiri mutum ne amma kuma ɗabi'unsa na ɗan biri ne. Malam ya soki maza, ya musu nasiha, ya kamata mu kalla domin wasu daga cikinmu gurɓacewar zuciya ce, wasu kuma gafala ce da rashin sanin me ke wakana. Su kuma mata, wata tana da wato ƙarfin halin ta faɗi, wata bata da ƙarfin halin ta faɗa, musamman idan ta san cewa ko da ta faɗa za ta fuskanci faɗa da barazana daga wajen mai gidanta.
An san rikitan biri ai ko? Ba a san rikitan biri ba? To abinda ake nufi da rikitan biri shine wato ai kun san mai ake ce masa biri. Kun san rikita rikita ko? To rikita rikita na biri. To namiji mai rikitan biri. Yawwa. An fahimta? To ba da ka gane ba sai in na yi bayani zaka nutsu da ka fahimta. Ka kawo kunnanka da kyau. A ma'anan da nake nufi da namiji mai rikitan biri, biri yakan je ya ɗibo abin da tafi ƙarfinsa daga wancan bishiyan sai tsalle ya yi wacce kare wancan bishiyan, ya sake yin tsalle ya tsallaka can, ya sake yin tsalle ya koma can, ya sake yin tsalle ya koma can. To cikin tsallen da yake zai je ga wata bishiyan da ta fi shi tsawo, sai daka tsalle, in ya je kuma sai durko ya faɗi ƙasa. Wata ran ma ya ga biri ya karye a wuya, wata ran sai ga biri ya karye a hannu, wata ran a gadon baya, wata ran garin tsallen ma sai ya faɗi a bakin kada. Duk yana faruwa. Kaga hatsari ne ai ko? To namiji mai rikitan biri, musamman Hausa Fulani, ya fi rikitan biri. Abinda nake nufi da shi shine, ina nufin rayuwarmu na aure majority rikitan biri ne. Ko ba ku fahimta ba? Rayuwar da muke yi na aure majority rikitan biri ne, majority rikitan biri ne. Wallahi abin da yake tafiya kenan. Na faɗi haka ba don komai ba, saboda abin da na gani da idanuna a asibiti. Kun san kwanan nan na yi jinya a asibiti na matana, tana da ciki, aka samu tangarɗa. To sai muka tafi asibiti a TH. Amin, Allah ma ya kawo. Eh, alhamdulillah, Allah ya amsa addu'a. Kuna ganewa? Wato abin da na gani a asibiti shi ta sa dan yi wannan huɗuba ɗin. Kuma huɗuban da nake yi, nakan yi huɗuba majority ko dukka ma akan abubuwan da suke faruwa. Duk abin da yake faruwa in na gani to sai na yi huɗuba a kai, sai dai kaɗan. Yanzu jiya ina kasuwan ƙauye, na ga abin da ya kamata in yi wa'azi a kansa. Tun da nake ni ban taɓa ganin caca ba sai jiya a kasuwan ƙauye. Da na je kasuwan ƙauye mararraban Liman Katagum, na ga abubuwa na darasi. Da na je na ga farkon shiga na, sai na ga ana caca. To sai na tsaya kuma na haka, na ja hannuna na yi shiru, ina kallo ina kallo. To ashe wasu sun san ni a wajen, sai suka tsaya suna gallan ko dan yi ne. To sai ina tsaye a wajen. To shikenan In kalli wannan yayi, ana yi, ana yi, ana yi, ana yi, caca ne ake ta yi. To sai can sai na taɓa wani a cikinsu, sai na ce malam kai musulmi ne? Sai ya ce eh. Sai na ce ya ayyuhallazina amanu innamal khamru wal maisir wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaytani fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Na fassara ta da ayan cikin suratul baqara, duk ayoyin cacan nan na dinga kawowa. Wala ina ja kawai gayu a wajen Allahu akbar, ba an yi kabbara ba, wala na zata da abin in ci gaba da jan aya ina wa'azi ne. Har ina shirin wata hadisai da suka dan zo min dan ƙara da su. Wallahi wani babba a cikin su, Allah ya aife ni ina gani, sai ya ja ni sai ya ce to malam tambaya nake da shi. Nace to, yace ayan da ka ja Allah ne ya faɗa aiko, to ni ma bari ka ji tambaya nake da shi, me hukuncin wanda ya zo bai wuce bai tsaya ya kalli caca? Zan ba shi amsa, sai wani masoyi na ya zo ya rungume ni ya ja ni, sai suka ja ni suna dariya, suka ce malam mu tafi. Suka ce wallahi wa'annan malam dukan tsiya da su maka ba su karɓi wa'azin ba, sun yi nisa. Ya ce wallahi dukan tsiya da su maka, kuma kuɗi ne a aljihunka da su kwashe, ba abin da za su ɗauka na wa'azi. Ya ce wannan so mataɓi ne suka maka, kana ba su amsa zuba ma duka da su yi. To ƙarshe sai na shiga cikin kasuwa. To ba ina son ba ku labari ba ne, tsiya dai yana nan kala-kala a duniya, haka ne? To mu dawo kan namiji mai rikitan biri. Yawwa, rikitan biri kamar yadda na faɗa, majoratin auren Hausa Fulani da muke yi rikitan biri ne. Ba ma iyawa, muna ɗibo abin da yake damunmu. Wani kuma in mun yi muna iyawan, amma kuma iya shege da mugunta yana sa muna kashe mata, ai ta fita da gawa a asibiti. Na je asibiti na ga mata waɗanda kuka zabga musu, kuka loda musu uban ciki, amma wallahi tallahi sun shiga asibiti suna buƙatar taimako, kun ƙi ku taimaka musu. Cikin nan kuma ba ku yi inkari ba cewa naku ne, kun yadda cewa naku ne, na halal ne a ƙarƙashin aurenku, amma fa kun gagara ɗaukan nauyin cikin, kun gagara ɗaukan nauyin uwar. Ana ta fita da mata ana kai su macuwari. Wallahi ba wani abu ba ne, kun gagara ɗaukan nauyi ne. Rai yana hannun Allah, amma kuma akwai sanadi. Sanadin kuma mu mazaje. Ba zuga kai nake yi ba, ka je ka tambayi mata a wajen. Wasu matan sai da suka zidda hawaye da suka ga yanda nake yi wa matana. Wajen aiki ma ɗaukan hutu na yi tun da na tafi asibitin, kullum ƙafa na in kai in kawo, in kai in kawo. Mai kawai da na zuba a moto na na naira 10,000 abin da zan iya kiyayewa kuma ya ƙare na sake ƙarawa. A koyaushe kawai in ja moto na in je in dawo, in je in dawo, in duba yanda suke, in saka kati a waya na ina kiran lafiyansu, ina ji ya yake tafiya. Na yarda kuma duk abin da na mallaka ya ƙare dan in ceci lafiyan matana, saboda ni na san me nake yi. An fahimta ko? Yawwa. Amma da na je sai na ga wasu abubuwa na mamaki. Kun laftawa mata ciki, kun gagara ɗaukan nauyinsu, balle nauyin ɗan cikinsu. Wasu sun aihu, kafin in je fagen aihuwan, fagen ɗaukan nauyin cikin, akan samu mace ta aihu tana da ciki, ƙaramin ciki, babban ciki, gashi nan wata 8, wata 7, wata 9 ya zo da tangarɗa. Sai a samu mabiya ya sauko. Shi kuma wannan mabiyan shine numfashin yaro, shine abincin yaro, yana ɗamfara da shi ne domin yana manne da cibi ne, shine komai da komai na yaro. Idan ya samu matsala to yaro zai mutu, uwar ma da ta mutu. Duk mace mai ciki wallahi hatsari ne. Duk mace mai ciki hatsari ne. Yanzu ba abin mamaki ba wani yana da mata mai ciki ba, kafin ya taho sai da ya zuba mata uban duka tukunna, kuma ka zo kana sauraron huɗu ba. Da a caje da a samu, ko in caje ne? Kuna fahimta? Mace mai ciki hatsari ne, cikinta yanzu sai ya kashe ta.
Wannan mabiya sai ya sakko, idan ya sakko sai ya zo ƙarƙashin mara. Idan fa ya zo ya toshe ƙarƙashin maran nan, to ba a son mace ta yi naƙuda, kuma ba a son ta zidda jini. Da jini ya fara to sai dai asibiti. Asibitin kuma wallahi in ba TH ba, ba inda aka isa wannan. To haka akan kai su can TH, da an ga naƙuda ko jini to immediately dama a tattara ta ne a kai ta, sai a mata CS, a mata operation, a tsaga ta, a ɓarke ta, a cire wannan ɗan, a raba ta da wannan dukkan wannan fitina. To shikenan an ceci rayuwanta. Yanzu ɗan nan in an ciro, in ya kai a haife shi, in ma bai kai a haife shi ba, sai a kai shi naziri, a je a ajiye shi, a sa shi a kwalba, ita dai ta tsira. Haka zaka ga an shiga da wata matan akai awoyi mai yawa, jini ya barke ya ki tsayawa, su kansu su rasa inda za su yi, a ɗaura jinin yana ta zuba kawai, da a guje a guje jinin a sawo a kawo a kawo a kawo, suna ji suna gani wata jinin ba za su tsare ba, sai a fitar da ita a kai ta macuwari. To wannan bala'i da kuke kallo kafin fa a ɗauki, kafin wai a kai ga aihuwan ne. To idan an kai ga lokacin tiyata ɗin, za a zo matakin kashe kuɗi. Kafin su maka aiki a wannan wajen sai an gama tukuna ka biya su, amma kafin a yi za ka kashe abin da bai gaza 40,000 ba ya yi sama. Ababen da kawai da a sa ka je ka sayo, duk da ababen da ake sayan akwai masu arha, an fahimta? Akwai masu arha kamar Augmentin, akwai wanda ake sai da shi 3,500 yayi sama yayi ƙasa, akwai na 1,500 ma. To za ka je ka sayi irin waɗannan magunguna ɗin masu tsada, ka je ka yi shopping ɗinsa, a ciko maka leda hagu da dama, ka je ka juye su, a ce maka wasu abubuwan ma sun kasa, ka je ka ƙaro. To wannan shine abin da yake kanka namiji, kuma wajibi ka sauke. To idan an ciro ɗan nan, za a je a ajiye shi, in ya kai a bashi, a ba da shi uwar ta shayar da shi, a kai shi wani ɗaki. Uwar nan tana wayo wayo, ba hali ta tashi ba, ba inda take, an cire mata ɗa a cikinta. To ta sha mummunan wuya. A ƙare a canja mata ɗaki, a dawo da ita wani ɗaki kusa da wannan wajen. Ka je ka ga mata suna nan, wasu da 'ya'yan suna nan, wasu kuma babu ɗan ya mutu, wasu 'ya'yan suna naziri. Wata matan tana nan a wannan wajen. To abinda zai baka mamaki, a duk wajen da na kewaya maka, wajen farko da waje na biyu da waje na uku ɗin nan, wallahi ba za ka ga mijin ba, balle ma ya kawo mata kyakkyawan abinci ta ci. Kun lura da wannan maganar nawa? Ba a gani. Abinda na fi gani na fi tambaya ina samu, sai ka samu uwar yarinyar ne, sai wanta, sai ire-iren waɗannan. Mai ƙoƙari sai ya tura uwarsa, ita ce da ta tsaya, ko wata ƙanuwarsa. In ka bincika sai ta ce ita ƙanuwar miji ne ko kuma ƙanwar matan. Shi namijin wallahi baya wajen, kuma bai dame shi ba, ba kuma zai je ba. Mace ne za a kai ta, ana buƙatan a dinga bata ƙwai tana ci, ana saya mata balangu, ana mata farfesun kifi, farfesun nama, ana haɗa mata tun daga gida, ana mata irin waɗannan abubuwa. Amma wallahi na rantse da Allah, wani har matarsa ta aihu bai je kai ta ma ana mata awun ciki ba, balle a saya mata irin fasolet, irin a saya mata folic acid da irin waɗannan ababen da suke ƙara jini su kuma gina yaro, su gina ta ta samu ƙwari. Babu, tun daga gida, kuma cikinka ne. Yana daga cikin bala'in da muka samu kanmu a ciki, muna ta kakkashe mata. Wata matan ta aihu, cikin nan an riga an ɓarke shi, da za a gwada maka gyambon da aka samu a ciki, gwargwadon yadda ɗa ya zauna, ya dinga gullinta, ya dinga kwakushe mata ciki, ya dinga naushinta da ƙafa. Da da a gwada maka irin yadda ya kwakushe ta mata illa a ciki, ko bai mata illan nan da faratunsa ba, kawai juye-juyen da yake wannan wajen gyambo yake yi. Tana buƙatan ta samu ruwan zafi mai kyau, tea da biredi da kuma madara. Tana buƙatan bombita, tana buƙatan milo, tana buƙatan ƙwai, tana buƙatan kaza, tana buƙatan agwagwa. Duk irin waɗannan abubuwan tana buƙatan a kula da ita a mata wannan. Amma wallahi na rantse da Allah, ba ina faɗa dan riya ba, Ni na sha ciyar da mata a wajen da ka ga mace ta kai war haka, wallahi bata karya ba. Wallahi yanzu ma in ka je ba zan yi kafara ba, da ka samu suna nan jingin, mun tafi mun bar su, saboda abin tausayi ma ya ishe ka, kuma baka da hali, dole ka tafi. Har ka tafi ba da ka ga mace wai mijinta ya zo ba, kaɗan ne kawai ake samu. Idan ka je layin wajen da ake aihuwa, lane ward ko delivery, in ka je wajen za ka je ka ga yanda ake shiga da mata, yanda suke zuwa a keke napep ake kawo su, uwarta ko uwarsa ko wata nata su suke rakowa. Mata ne suke yawo tsakanin wannan ward ɗin da inda ake saida magani, ta je kuma ta biya, a je a mata invoice, sannan a tura abun, ta kama hanya ta je can, a ce abun ya kasa, ta je ta yi gogayya tsakaninta da maza. Kaga yadda suke yi, suna yawo kafa nan ta can, kafa yayi fututu. Mata ne duk suke irin wannan abun. Ina kuke? Ina kuke? Dan Allah, dan Allah, ina kuke? Kun kyauta? Kaga ba ku kyauta ba. Ko cikin shege ne, in dai kai ya kamata ka je ka taimaka. Kaga dai abun kunya ne ko? Ya kamata ka je ka taimaka. Balle kuma naka ne na sunna, akan auren sunna aka aure, aka samu cikin. Amma an wulaƙanta mata sosai. Akan ga maza ɗaiɗaiku cikin mutanen kirki, akan gansu, amma wanda na fi gani, wallahi wanda na fi gani arna ne. Arne da gan shi ya je da gajeren wando, yana riƙe matarsa, yana taya ta, suna yawo, suna training ɗin da ake yi saboda maranta ya buɗe ta samu daman ɗaga naƙudan sosai. Sai ya riƙe ta. Wani da ya zo yana zuwa a guje, an ce masa naƙudan matarsa ta ɗago, arne ne. Na rantse maka da Allah, da ya yanko a guje ya zo ya rungumi matan, ya dafa ta, sai yana zidda hawaye, yana shafa jikinta, yana kiss. Ko ba haka ba ne? Ah, to ai haka ake so. Kuma ku iya ba. Yanzu a nan nan da na riko mata na kawai, wai ta riƙe hannuna, mun riƙe haka, mun riƙe, muna ta tafiya, sai na ga wasu mata har ta lungu ana liƙe na. A to ai sunna muke koyarwa, kuma dan ƙara he kun koya. Dan ba ruwana ni. Eh? Ba sa samun kulawa ne. Ba kulawa. Wala ya riƙe ta, yana shafa ta, yana riƙe ta, kuma sai yana taya ta, suka dinga zagawa, suka dinga zagawa. Ka je ka ga mutum wai yana zaune, duk ya rasa abin da yake masa daɗi, yana zaune, ka masa ma magana baya amsawa, wai matarsa tana wajen naƙuda, sai arna. Amma ku ba a ganin ku. Ba mu tunanin Allah zai tambaye mu ne? Baka tunanin cewa za ka je kabari? Baka tunanin cewa Allah ya ɗaura maka nauyi? Baka san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da wasiya akan mata a hajjin bankwana ba? Yace kun raba su da gidan uwayensu, ubanta ya ciyar da ita, ya tufatar da ita, ya mata kaza, ya kiyaye mata mutuncinta, ya tausaya mata, sai ka zo ka ce kana so ya sake maka, za ka yi duk abin da yake yi, kuma ka je ka gagara, ka yi watsi da ita. Kai in an auri yarka aka wulaƙanta, za ka ji daɗi? Ba za ka ji daɗi ba. Ke na yarda yanda mata suke faɗa, mu maza ba damuwar mu ba ne mu kashe su mu auro wasu. Ni na gani kwanan nan a makabarta da almajirai na da muka je, ban san in faɗi mutuwan. Wallahi da muka tafi sai nake ce musu, ina nake tambaya, na tambaye uban yarinyar, nace waye mijinta ne kam? Ya gwada mun shi gayi can. Sai na dube shi, na rantse da Allah babu shi, babu alaman mutuwan a jikinsa, da dariyansa da komai yana gaisa da abin, kaman ba matarsa da suke kwanciya ɗaya a gado ɗaya take dafa masa tuwo suke abin nan ba, kaman ba ita ba. Akwai wani babban malami da na same shi a cikin ɗaya daga cikin malaman garin nan. Ni ina jikin wanda wajen biyan kuɗi, shi ma ya zo. Sai na je na taɓa ne, yana cewa malam malam, sai na juyo. Babban malami ne na izala, izalan bakin kura, na bakin kura. Sai muka haɗu shi, sai can ya nace masa, a malam me ya faru? Ya ce kai ma me ya faru? Sai na gaya masa, shi ma ya gaya mun, yarsa ne shi yake jinyanta, an kawo ta. To ya za a yi kai ka auri mata wai yarka ubanta ya mata jinya, Me yasa? Me yasa? Mutuwan zuciya. Kai wawa ne ai. In banda wawa wa zai yadda da wannan? A daina wannan. An fahimta? Me kake cewa? To, an fahimta, a laifinku ne ai. Naji. An fahimta ko? Na'am, a gurguje. Anya baka da matsala kuwa? Matarka nawa? Ka sauke nauyi? Eh? To, almuhim, kasan namiji baya son irin wannan wa'azin. Almuhim, abin da nake faɗa kuna fahimta? Abinda nake kiran hankalinmu, don Allah, don Allah, mu riƙe amanan da muka ɗauka.
To Allah ya saka malam da alkhairi. Duk abin da malam ya faɗa wallahi yana faruwa. Sai ma wasu abubuwan da watakila bai san da su ba, da wasu abubuwa da bai ainihin faɗe su ba saboda yanayin lokaci. Inda zaka je ka zauna da mataye su gaya maka matsalolinsu game da mazajensu bayan sun samu ciki, musamman abin da ya shafi ɗaukar nauyi da ɗawainiya, da ka ji abin mamaki mai girman gaske. Da haka ya zama dole mazaje su ji tsoron Allah subhanahu wataala, kowa ya sani cewa matarsa amana ce Allah rataya a wuyansa, kuma ya ishi mutum zunubi ranar gobe alƙiyama ya tozarta wanda Allah ya ɗora nauyin ciyarwarsa a kansa. Da haka yana da kyau mu gyara. Da yawa wasu daga cikinmu sukan yi nadama bayan wato lokaci ya ƙure musu. Me nake nufi bayan lokaci ya ƙure musu? Tun matarsu tana da rai, tana nan a duniya, suna ta tozarta ta, wataƙila wannan cikin da take ɗauke da shi na tafiya ne ba su sani ba, ko kuma ma su ne sanadin tafiyar tata. Ƙarshe sai bayan ta mutu ya riƙa nadama, me amfanin wannan kuɗin da ya hana, me amfanin waɗannan kuɗaɗen da ya taskace. Sai dai wani lokacin su kansu matan ya kamata su ji tsoron Allah, domin ana samun matan da suke ƙarya wajen faɗin buƙatun da babu su da tsarabobi da babu su bayan sun samu ciki, musamman alaƙar su da asibiti. A rubuta magani su je a canza musu katin, a canja kuɗin, ta faɗi kuɗin da ba haka yake ba. Yayin da wata za ta ƙirƙiro zuwa asibitin gangan ta je a rubuta maganin ta da ta yaga katin kuma ta karɓi kuɗin mijinta ci. Wata ma a bata kuɗin awon ta kashe. Duk kaɗan ne daga ɗabi'un mata. Da haka su ma ya kamata su ji tsoron Allah, domin duk namijin da ya gano mace tana ha'intarsa ta wannan fuskar, to fa za ta yi ta shiga matsala. Duk abin da ta faɗa zai zaci ƙarya take, shi ma ba zai bata kulawa ba. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ba mu lafiya da zama lafiya, yi mana maganin abin da ya fi ƙarfin mu. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.